Bayani akan nasarar da aka samu a wannan masallaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'a musulmi, mabiya Alƙur'ani na duniya. Sunana Yusuf na Dabo Samun Zaria. Wannan shine masallaci mu wanda muke gudanar da ibada da gwagwarmaya na tabbatar da isar da saƙon Allah zuwa ga bayansa na Alƙur'ani shekara kusan 26 yanzu muna wannan guri. Kuma cikin ikon Allah, mai gidan da masallaci ke gabansa, Allah ya masa wa'adi. Bayan rasuwarsa, sai ɗansa wanda ake kira Muktar Abdullahi, wanda ya gaji gidan da masallacin ke gaba, ya zo ya kama rusa masallacin da sharaɗin wata arniya za ta sayi gidan da yake ya gadan, wanda in ya bar masallaci ba za ta saya ba, amma idan ya rusa masallaci za ta biya naira miliyan 20 zuwa 25 har ma 30 za ta iya sayi, amma sai ba masallaci. Don haka ran 20 ga watan Jun da ya wuce ya zo ya fara ɓare saman kwanon, wanda muka yi ƙararsa a wajen hukuma, wanda a ƙarshe 'yan sanda suka dakatar da shi, mu aka hana mu sallah da karatu, shi kuma aka bar shi cewa kada ya ƙara zuwa ya taɓa masallacin. Amma a ƙarshe sai ya biyo dare ƙarfe 2 zuwa 3 na dare yana rusa masallacin, ana iya ganin yadda hoto ya nuna ya ragargaza masallacin ta ko'ina. Ya kai mu ƙara kotu kuma muka ci gaba da fafatawa, ba mu gurin 'yan sanda, ba mu gurin mahukunta na sarakuna, ba mu ɓangaren 'yan siyasa, har sai ranar 4 ga watan Nuwamban nan Allah ya kawo ƙarshen al'amari, inda ciyaman na ƙaramar hukuma ya gayyace mu duk ɓangarori biyu da mu da shi, aka tabbatar mana cewa gwamnati daga Kaduna ta turo ma'aikata da na local government sun zo sun auna, sun tabbatar da masallacin yana filin gwamnati ne, ba filin da shi ya gada ba.
Na'am.
Don haka hukuma ta ce mu zo mu san hanyar da za mu iya bi da don mu gyara masallacinmu, don mu ci gaba da ibada. To wannan shi ya kawo mu yanzu gashi an zo har wani ɗan uwa ya fara kawo bulo guda 50 da tifan yashi, ga 'yan uwa kuma su ba da kansu ana fafatawa. Ina fata an kalli ɓangarorin masallacin wanda kusan fiye da rabinsa duk an rusa shi. Don haka yanzu daga ranar 4 ga watan nan da muke magana, Nuwamba, wanda yau 6, gwamnati ta ce in ba gwamnati ta zo ta ce wani abu akan masallacin nan ba, kada a ƙara cewa komai. Saboda haka mu saurari kowa, mu gyara masallacin, mu ci gaba da ibada. Mun ma Allah godiya akan wannan, muna fata kuma ya mana jagora.
Amin, amin.
Biyu, ɗan uwa musulmi na duniya masu bin Qur'ani, kamar da kuka sani, Samaru Zaria a maganar Qur'ani babu inda bata je ba shekaru da yawa. Amma wannan wurin shi kaɗai muka mallaka muke iya yin addini gurinsa. Da an rushe shi, da shi kenan ba mu da inda za mu koma ko mu ci gaba da ibada. Saboda haka ko yanzu ko nan gaba muna neman agaji daga wurin 'yan uwa musulmi na duniya ko ma ina ne, su taimake mu da abin da Allah ya sauƙaƙe don mu nemi fili mu, ko kuma gidan ma gashi nan gaban masallacin, wanda ina fata za a ɗauki hoton turo. Shi kansa yana kasuwa yanzu haka. Da ya ce miliyan 40, yanzu ya ce in ya samu 30 ko 25 zai karɓa. To wanda Allah ya hore wa suka ga suna da iko za su taimaka mana, ƙofofin mu buɗe suke. Muna fata a kira mu don a ba da gudunmawa. A iya samun mu ta 081 86 60 60 30, 081 86 60 60 30 ko 080 36 97 37 48. Duk wanda aka kira, insha Allah aka samu, za a ji bayani.